Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha mai albarka suka yi masa laƙabi da nagari na kowa, wato na faɗaɗa sintiri da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'ummar wannan jiha, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. 'Yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Shehu Dahiru, mun samu nasarar ganowa wannan mutum da kuke gani wanda muka kama shi wato da wannan babur. Wannan babur mai ƙirar Honda ACE 125 wanda al'umma suka yi masa laƙabi da Boko Haram, ya zo nan jihar Kano ne inda yake siyan irin waɗannan babura, sai su canja masa kwali a sashi a kwalin wato babur irin Bajaj, wanda a can yankin da ya fito ba a amince wato a yi amfani da irin wannan babur ba saboda 'yan ta'adda ne suke amfani da shi. Wanda in ya zo jihar Kano ya siya, sai a canja musu kwali, wanda duk inda ya je zai wuce, in sun je can kuma wato su je su ƙara kuɗi a siyarwa 'yan ta'adda. Amma dai gashi wai fa an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. To gashi dai za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Sunana Alhaji Salisu.
Da ƙarfi.
Sunana Alhaji Salisu.
Shekaru?
50.
A ina kake da zama?
Gusau.
To gashi mun kama ka da wannan kaya wanda aka canja musu fasali, wato daga kwalin Honda ACE wanda ake wa laƙabi da Boko Haram zuwa kwalin Bajaj. Ba mu labari.
Yallaɓai, inda nake zaune an hana a sai da su, an dakatar da muwa, an ce mu ba da kwana 2. Don kaɗe gaskiya ni na zo na saye su, ina saye cikin sa cikin kwali in wuce da su ga da matsalar ma'aikata. In na zo shago na, kanuka suna za a ce akwai, in ce akwai, su sayi can su ɗauka can su haɗa musu, kanuka ka sayan kayan nan garin. Kuma gaskiya na ladama abu ne na san ban kyauta ba. Don haka na roƙon arziki don Allah da girman Allah, kuma shi na san da jihar Kano da hukumar jihar Kano ta yahe mani. Shi ne ƙarshe ga Allah ya yarda ba zan ƙara ba.
A yanzu labari za ka ba mu. Yanzu ba gashi ka zo an kama ka da su ba? Wace dabara kake in an ce a kwalin me ake sa shi?
A kwalin.
Nawa kake siya kuma suwa kake siyarwa?
Eh, ina san shi 435, in sayar shi 450. Kuma in na je gida can Gusau, kanuka ka san su ban 450 in sayan masu, su ɗauka cikin kwali su wuce da shiya. Ko sun zo cikin foyin ba a cewa mashin ne, ba a gane kalar shi, za a ce goza ne. Wannan dabarar ne ka yi haka ne ka yanta.
To ba mu labari, in ka tafi da shi ka je din waɗanda kake siyarwa, me ake da babur ɗin ka siyar musu?
Eh, Fulani 'yan ta'adda ka sayan su, suna ku kanuka su sai musu, su can daji su haɗa musu.
Su waye suke siya?
Kanuka suka sai mu Fulani 'yan ta'adda. Su kanuka ka za su sai shago na sai mu Fulani 'yan ta'adda.
A kai ka san ma wato 'yan ta'addan ake siyawa?
Yallaɓai, akwai na ɓoyin tun abu ne wanda ya riga har gare ni.
To ina jin ka, ka san dama 'yan ta'adda ake kaiwa?
To yallaɓai, ya Fulani nan kowa san masu da gaskiya. Su ke hawan su majority. Aka yi a caɓa da su, amma ba kowane ka iya sayan shi.
Fulanin na ina da ina suke kaiwa?
To gaskiya mahimmancin Fulanin Gusami sun yi sayan su. Su sun kama mai ƙarfi idan ka na kawo nan Gusami ne.
To kai yanzu wannan abu da kake, ka ɗauki tsawon yaushe ne wato kana zuwa ka sayi irin waɗannan baburan da aka hana a can? Ka kai wanne tsawon lokaci kana yi?
Kaɗe lokacin aka ce a daina duka baɗin mun daina. Amma daga watan 2 zuwa watan 3 sai na dawo. Daga watan 2 ya raba ni dawo ina sayan su zuwa watan 3. Sai gashi kuma cikin wanga sati kuma an zo an kama ni.
To kai me yasa ka dawo?
Turan kaɗai kaddarawa sun matsa ni, kanuka nan sun matsa ni, sun matsa ni, Alaji ka so hondan ga suna tambayar mu ka so wani ce ku bari tunda an ce a sakata a dakata abin da alaji ba mana musamman shiga goza. Su sun matsa ni, sun matsa ni.
Yanzu wannan kase kamar guda nawa ka kai musu?
Turan kaɗai tsakani da Allah sai dai kiyasi. In na ɓoye muku ba na ɓoye Ubangiji na. In na ɓoye mutum ba na ɓoye ma Allah.
Ina sauraron ka.
To aƙalla at least tunani na insha Allah sai ƙwaya 30 tunanin da nake yi tsakani da Allah. Tunda in ni ce kaza tabbas tabbas zan maimaita gaban Allah. Ko ba nan.
To su wanda ake sayarwa a cikin dajin me suke da baburan?
Ran kaɗi Fulani ne ka sayan su.
Eh, me suke da shi?
Ran kaɗi hawa suke yi.
Suna yin me?
To ran kaɗi suna abin da bai dace ba.
Eh, ba mu labarin irin tunda kana sayar musu ai ka sani me suke yi da shi na bai dace din ba.
To ran kaɗi suna ta'addanci da shi.
To kai yanzu da kake siyar musu din abin hawa, me ya ribar ka a ciki?
Ran kaɗi kaddarawa har ka shi ɗan kuma. Har ka shi ɗan ci tunda wani abu ne wanda ina da 'ya'ya, ina da iyali, 'ya'ya 20 mata biyu. Kaga akwai kaddara. Ba kaddara ni zai bi tunda an ce a saurara.
Roƙon gafara kwamishinan sanda shi ya yi mana, a yi haƙuri in Allah su yi ƙara faruwa gare ni. Na alƙawari Allah shi ne ƙarshen gare Allah ya yarda.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI na gari na kowa, ya ba da umarni wato a gudanar da bincike na kwakwaf akan wannan lamari, wanda da zarar an kammala bincike, irin waɗannan mutane wato da suna nan su ne suke taimaka waɗannan mutane 'yan ta'adda. Da zarar an kammala bincike a kansu, za mu gurfanar da su a gaban kotu. To al'umma a kula, a sa ido, a kiyaye. Wannan nasarori da ake samu addu'a ce ta al'ummar jihar Kano. Duk yawancin waɗannan ɓata garin in sun shigo da niyyar kawo mana wannan ta'addanci da suke, Ubangiji Allah yana tona musu asiri. Muna godiya da duk bayanan da kuke bamu, muna godiya da duk addu'ar da kuke mana, muna godiya da duk wannan nasarori da muke samu, wanda ba iyawar mu ba ne, ba wayan mu ba ne, addu'a ce taku da kuma taimaka mana da kuke da bayanai. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Su kuma waɗannan muna fata in akwai masu denawa a cikin su, Allah ya sa su daina, su daina yi. Amin kake cewa?
In ba su yi ba.
Na?
Ni in ba su yi addu'a da kai ni ce amin, Allah sa in bari gaba ɗayan ba su yi shi.
To amma ai kai da furfurarka da komai, ai kai ka san cewa wannan ai ba kyau.
Da shi dan banda annabin Allah sallallahu alaihi da sabon shi washi da bi abi ya cin zarafin shi, ai ba a kira da kaɗi. Duk inda mutum yake akwai abin da zai yi Allah ya kama shi. Misa Allah sa tuba ya sa kabli da ba daga sallah, ai dan kuskure mutum ba ni ba masu ne nake ba.
To kuma Allah ya sa su daina. Wanda kuma su suka ga ba za su daina ba, to ba abin da za mu ce, Ubangiji Allah tona musu asiri. Kai Ubangiji muna roƙonsa ma ya haɗa su da wannan 'yan Operation Puff Adder.